Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya yarda. Insha Allahu a yau da taimakon Allah zan kawo wani ɗan taƙaitaccen magani akan wata matsala wacce mafi yawan mutane suna fuskantar irin wannan matsala. Wannan matsala ba kowace matsala bace ba illa matsalar warin baki. Matsalar warin baki wasu cuta ce a gare su, wasu kuma rashin gyara ne. Wa'inda ya kasance amosani ne ya dame su a bakin su, yake sawa basa iya sakewa su shiga cikin mutane, ko kuma basa iya magana a cikin mutane, sai kaga ana toshe hanci ko ana kakkau da kai. Ga nesa ta zo kusa. Da farko za a samu ganyen bagaruwa, za a samu ganyen kalgo, za a samu ganyen tsamiya, sannan a kawo alum da jar kanwa da baƙin gawayi, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su suyi tilis, sai mutum ya riƙa dangwala da brush ko da asuwaki ana wanke baki da shi ko ina da ina. In dai amosani ne ya haddasa wa mutum irin wannan matsala, to in Allah ya yarda zai kauce, za a samu sauƙi in Allah ya so. Idan kuma ya kasance wato abunda ya faru daga rashin gyara ne, rashin tsafta, abunda ake amfani da shi shine ganyen magarya tare da ganyen zogale, sai jar kanwa, a haɗa su a tishe su a niƙe sai gari, sai a riƙa dangwala da brush ko da asuwaki ana wanke bakin da shi. In aka wanke a kurkure da ruwa, sai a furzar. Kullum ayi haka ko da sau ɗaya ne a rana. Insha Allahu za a samu sauƙi, za a rabu da wannan matsala. Wannan shine taƙaitaccen bayani na ko saƙona na yau akan wannan magani. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.